Saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri mai suna Hausa Gida tare da ni Rabi Mahmud. A yau za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. Mun fara magana akan asalin Hausa da kuma wato abin da kalmar Hausa take nufi. Mun gano cewa akwai abubuwa biyar wanda in aka faɗi kalmar Hausa suke ko kuma kalmar yake koma mawa, wanda kuma wasu ma'anoni ne wanda suna da dangantaka ta ƙud da ƙud. Mun faɗi cewa akan faɗi Hausa ana nufin al'umma Hausawa, akan faɗi Hausa ana nufin harshe, akan faɗi Hausa ana nufin azanci, akan faɗi Hausa ana nufin wajen da Hausawa suke zama, ƙasar Hausa kenan, akan faɗi Hausa kuma a matsayin fanni na nazari. Yau za mu ɗan faɗaɗa zance ne akan Hausa da ma'anar al'umma. Akwai mawaƙi shahararre na Hausa mai suna Muhammadu Gambo, wanda aka fi sani da Gambo Mijin Kudu. Yana ma kanshi kirari da mai buga gangar masu ɓarna. Gambo mutumin jihar Kebbi ne a ƙaramar hukumar Jega ta jihar Kebbi a tarayyar Najeriya, kuma ya shahara ne da waƙoƙi na wato ɓarayi, duk da dai ya tuba shekaru kaɗan kafin rasuwarsa. Gambo yana cewa arna ka giya, arna ka shanta, Hausa karambani ka jan mu. Kun ga wato ma'ana kalmar Hausa a nan yana nufin mutane Hausawa. Hausa a nan, Hausa karambani ka jansu, ma'ana giya ba kayan Bahaushe ba ne, ba kayan Hausa ba ne, ma'ana ba kayan mutane ko kuma wasu al'umma masu magana da harshen Hausa ba. So da wannan ma'ana Hausa tana nufin wasu al'umma wanda suka ɗauki harshen na Hausa a matsayin harshensu ta asali wanda kuma suke magana da ita. Har wala yau ana kiran wato mutum ɗaya tilo Bahaushe namiji, ta mata tilo ana ce mata Bahaushiya. Jam'i ma'ana al'umma masu magana da Hausa a matsayin yare ana kiransu da suna Hausawa. Akwai sunaye da ake ba Hausawa, wasu ƙabilu suke ba ƙabilar Hausa, kamar Yarbawa sukan kira Hausawa da Gambari. Ma'ana in ka ji Bayarbe ya ce Gambari, yana nufin Bahaushe kenan. Sannan akwai ƙabilar Bare-bari, su kuma sukan kira Hausawa da suna Afno. In ka ji Bare-bari ya ce Afno, yana nufin mutum mai magana da yaren Hausa. Akwai Fulani, su kuma sukan kira su da Kaɗo ko kuma Haɓi. Bafulatani in ya ce Kaɗo yakan nufi Bahaushe kai tsaye, a wasu lokutan kuma yakan kira duk wani wanda ba Bafulatani ba da suna Kaɗo. Wani lokaci hatta Bafulatanin ma in ya zamana ya bar riga ya koma rayuwar mutanen da ba Fulani ba, sukan kira shi da Kaɗo, ko kuma in ya zama ba shi da alamu, ma'ana zane na Fulani, shi ma akan kira shi da Kaɗo. Wani lokaci ko da shanu ne mutum bayi da shi, Fulani sukan kira mutum da Kaɗo. To ana kasa masu magana da Hausa zuwa gida uku. Akwai Hausawa na asali waɗanda suke da magana da harshen Hausa a matsayin harshen uwa, harshe na farko, wanda ba su da wata al'ada, ba su da wata ƙabila face ta Hausa. Hausa ce asalinsu, Hausa ce makomarsu. Waɗannan ana ce musu Hausawa. Kana akwai mutanen da su kuma suna da harshe da ba Hausa ba, suna da ƙabilarsu, amma sun kusan ƙabilar ta kusa ɓacewa ɓat su koma Hausawa, ko kuma ƙabilar nasu da yarensu ya narke a cikin Hausawa. Irin waɗannan yakan zama ba su da wata wato madogara face Hausa, duk da cewa suna jingina kansu da waɗannan ƙabilun nasu, amma dai za ka ga cewa Hausa ce Yaren da suke magana da shi Hausa ce a madogararsu. Irin waɗannan wasu na ganin ya halasta ma ko kuma ana iya kiransu da Hausawa, saboda sun ɗauki na ji daɗi ne gari ba na saba ba, ya sa suka yada yarukansu suka koma a Hausa. Har wala yau waƙan Gambu da yake faɗin arna ka giya, arna ka shanta, Hausa karambani ka jansu, yake cewa Bakambare nake, mu da giya mu mun ka gaje ta. Shi Bakambare ne, gashi ya faɗa da bakinsa, amma kuma yana jingina kansa da Hausa, hamma yana waƙoƙi cikin Hausa, hamma ana ƙirga waƙoƙin da yake da su ko kuma gaba ɗaya waƙoƙin shi cikin waƙoƙi na nazari ga duk wanda yake buƙatan ya nazarci harshen Hausa da adabinsa. Ana da kimanin mutane miliyan 30 masu magana da yaren Hausa a matsayin harshen uwa, ma'ana a matsayin harshe ta farko a gare su. Akwai kuma kimanin mutum miliyan 100 ko sama da haka waɗanda su kuma suna magana da harshen Hausa a matsayin harshe ta biyu ko kuma harshen hulɗa da jama'a. Mafi yawanci abin da ke sa mutane su zama ko kuma ƙabila ta zama ta narke ta zama cikin ƙabilar Hausa, akwai auratayya da yanayin kusanci da Hausawa da kuma yanayin hulɗa kasuwanci da sauransu. To waɗannan kusan shi ne abin da ya shafi harshen Hausa ko kuma kalmar Hausa a matsayin jama'a, al'umma Hausawa. Yana komawa mafi yawanci zuwa ga wannan al'umma ta Hausa bakwai, wanda insha Allahu a nan gaba za mu yi bayanin su a dalla-dalla. Su waye Hausa bakwai, a ina suke, wasu garuruwa ne garuruwan da ake kira da Hausa bakwai ɗin, da kuma ma a maƙotansu ko a ce kishiyarsu waɗanda ake ce ma 'yan uwa bakwai ko kuma a banza bakwai. A ci gaba da kasancewa tare da mu a yanzu da ma ko da yaushe a cikin wannan shiri mai suna Hausa Gida. Naku a kullum Rabi'u Mahmud. Na gode, ma'assalam. Mu haɗu a shiri na gaba.